Barka da wannan lokaci daga nan gidan talabijin na S24. A yau shirin namu za mu yi dubi ne akan siyasar jihar Kano, siyasan arewacin Najeriya da kuma menene yake jawo siyasan ubangidanci a Kano. Tare da ni a baƙuwarmu na wannan mako ita ce Zainab Nasir Ahmad, shugaban ƙungiyar YOSPI daga jihar Kano. Zainab, barka da zuwa S24.
Ina godiya.
To Zainab, idan mun ce Kano, mukan yi referring ne da arewacin Najeriya. Sannan kuma Kano tana ɗaya daga cikin jihohi wanda duk lokacin da ya kasance kakan zaɓe akan samu rashin jituwa tsakanin 'yan takara da kuma mabiyansu. Menene yake jawo wannan rashin jituwa a siyasance a jihar Kano?
So a duk lokacin da aka yi irin wannan maganar, nakan ce ba wai sabon abu bane a tarihin jihar Kano. Idan ka kalli tarihi na siyasar da aka yi ta NPC da kuma NEPU, ta wadda ake ganin yawwa su suna tare da talakawa, Malam Aminu Kano, wannan rigingimin da aka yi, wanda nake ganin ma is more brutal akan wanda ake yanzu, saboda yanzu kaga ana ƙara samun wayewar kan jama'a ta yanda ake siyasa da sauransu. So Kano dai a haka take, duk lokacin da aka zo lokacin siyasa tana ɗaukar hankalin gaba ɗaya yawwa na mutanen Najeriya, kuma za ka yi ta ganin sababbin abubuwa wanda ba za ka iya predicting me zai faru nan gaba ba. Komai za ka iya ganin shi ya faru a siyasa a jihar Kano.
To amma siyasar ubangidanci, mun ga lokacin da gwamna mai ci yanzu yana tare da tsohon gwamna Rabi'u Kwankwaso, amma kawai cikin lokaci kalilan sai muka ga abun ya rikida, abun ya canja sheƙa. Kina ga me yake kawo irin wannan abubuwan? Like interest ne yake jawo, ko kuma dai kawai sun buga lissafi nasu ne na siyasa, suka ga idan ba su yi haka ba a shekara na 2027 abun ba zai kai musu ba?
Gaskiya ni ina kallon abin a matsayin suna kare muradunsu ne na ƙashin kansu, yawwa, interest. Saboda idan ka duba zaka ga ko shi Injiniyan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi jagoran Kwankwasiya, ai ba a jam'iyya ɗaya yake zama ba. Zaka ga akwai wasu 'yan siyasan da zaka ga tun da ka taso zaka ga a wannan jam'iyyar tasu suke, kuma ba sa taɓa fita, ko me zai faru suna ciki. Amma shi yana canza jam'iyya. Kaga da yana jam'iyyar PDP, ya dawo jam'iyyar APC, ya koma NNPP, yanzu kuma ya shiga wannan jam'iyyar haɗakan ta ADC.
A shekaru kalilan ya sauya.
A duk abin da yake shekaran bai kai shekara 10 ba. Sannan idan ka duba kamar shi gwamnan jihar Kano, ai kaga yayi defecting from, wanda ya ba kowa mamaki, daga jam'iyyar NNPP wadda ita ce ta kawo shi kan mulki zuwa jam'iyyar Jam'iyya mai mulki ta APC, wanda wasu suna ganin a baya ana cewa jam'iyyar ba ta da kirki, jam'iyya ce da ba ta son talakawa da sauransu.
mai mulki.
Amma kuma shi da ake ganin cewa yana tare da mutane, yana tare da common man, da yadda yake displaying yadda yake mulkinsa, kuma ya koma ɓangaren su. So ni duk ina kallon abin a matsayin wani kare maradu ne na ƙashin kai, ba wai suna yi ne wai kuma, sorry to say, saboda wai talakawa ba. A yanda suke abubuwan su, kawai suna yi ne saboda kowa yana neman inda zai samu mafita a siyasance.
Amma kwanakin baya mun kalla a wani tattaunawa na jagoran NNPP, ya ayyana cewa abun da gwamna mai ci a Kano ya yi, wannan ya kasance kamar wani butulci ce a siyasa. To amma a siyasa akwai butulci ne daman, ko dai kawai nasu ne ta zaman ne ya ƙare yanzu haka?
Shi ya ce butulci ne, inda a kalmomin sama yake cewa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauki akushinsu ya kai wa Gandujiya. Tunda kaga camp ɗin dama guda biyu ne a jihar Kano daga 1999 zuwa yanzu. Kaga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine gwamna daga 1991, 1999 zuwa 2023, har ya sake dawowa kuma a 2007 zuwa 2011 shine gwamna. Sannan kuma waye yake mishi mataimaki? Abdullahi Umar Ganduje shine yake masa mataimaki. Sannan ga Malam Ibrahim Shekarau ga kuma Abba Gida Gida, su ne dai gwamnonin guda huɗu daga 1999 to date. To amma kuma za ga kowanne a cikin gwamnonin is either kana tare da Gandujiya ko kana tare da Kwankwasiya. Yanzu currently za ka ga shi Abba Gida Gida yana APC, shi ma recently mun ga Malam Ibrahim Shekarau ya yi joining jam'iyyar mai mulki ta APC. So kawai haka abin yake tafiya, amma abu ne kusan na kare muradu. Ni bana kallon ma abin a matsayin wai a ce wai butulci direct, saboda shi gwamna ne Kuma duk inda mafitar yadda zai ga ya samu damarsa a siyasa zai yi ta. Shi ma kuma yana da muradinsa, yana da tsare-tsarensa shi ma ya cimma, saboda mun sha samun bayanai ma inda shi da kansa ma ake cewa zai koma APC, zai koma APC tun kafin ma shi gwamnan ya koma, wanda watakila yanda muke gani cewa yana da wasu tsare-tsare ne wanda suka ƙi gamsuwa da shi su 'yan APC din, shi yasa ba su karɓe shi ba. To in kana kallon waɗannan abubuwan a matsayinka na wanda ma baka cikin power, ya kamata ka gane cewa kowa yana yi ne saboda muradinsa na siyasa.
Yanzu kin tuna min wani tambaya da nake so na miki. Matasa su ne jigon kowace kashin bayan al'umma, amma kuma sau da dama rahotanni sun nuna cewa matasan jihar Kano da ma matasan arewacin Najeriya akwai wani ƙalubale na bangan siyasa da shaye-shaye da yake suke ta'ammali da shi mafi a'ala lokacin in zaɓe ta zo ta. To kina ga menene ke jawo wannan dalilin? Sabila da mun kalla bidiyoyi da yawa suna yawo yadda matasa suke banga suke kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, especially yanzu za mu tafi kakan 2027 election. Menene yake jawo irin wa'annan abubuwa, ke a matsayin ki na 'yar jihar Kano?
Yawanci har yanzu akwai matasa da yawa waɗanda ba su gama sanin kansu ba. To su ne waɗanda ɓata garin 'yan siyasa suke amfani da su. Misali, idan lokacin zaɓe ya zo, kusan matasa su ne ran abin da ya shafi harkar siyasa da zaɓe, saboda su ne suke da lokaci, su suke da ƙarfi, kuma su ne suke da yawa. To kaga kuwa su suke shaping ɗin duk wani abin zaɓe, su ne suke fitowa su dangwale, su ne suke mobilizing mutane.
Suna da dai rawan da za su
Suna da rawa sosai da za su taka ta ɓangarori da dama, amma ba su fahimci cewa suna da wannan power ɗin ba.
To tambaya ta na gaba a nan, alakan mata a siyasance. Kullum akan nuna akan ce mata ba su taka wani muhimmiyar rawa a siyasa, domin akwai bangan siyasa daban, akwai kuma ka zo ka a dama da kai a siyasance daban. To menene dalilin da yasa ga an maida mata gefe, yawanci an bar su a gurin bangan siyasa, sai dai su a ta sa su a mota, ana zuwa campaign, ana zuwa rally da su? Menene yake jawo irin haka, especially a jiha kamar Kano haka?
To yawanci za a ga matan da suka fi zaƙewa a harkan siyasa mata ne waɗanda ba su da zurfin ilimi da kuma wayewa. Kawai suna shiga siyasar ne da ka.
Siyasan kuɗi suke?
Yawwa.
Kuma siyasan mara
mara aƙida, mara manufa suke shiga. Kawai wasu kawai they just want to feel among, ni ma 'yar siyasa ce, a'a, in na shiga zan samu kuɗi. In na yawwa, 'yan abiyari mai sha kiɗa. Su kuma real matan da suke suna da ilimi, suna da gogewa, suna da wayewa, suna tsoron shiga cikin irin wannan siyasar, musamman a jihar Kano, saboda suna son su kare mutuncinsu da darajarsu. Gani suke idan dai har za su shiga sai sun yi irin wannan ta 'yan jagaliyan. So the moment kuma suka yi irin wannan ta 'yan jagaliyan, kuma duk wani mutunci da suke da shi ya zube. Kuma koyaushe muna advocate, muna cewa mata su shiga siyasa. Akwai wannan reserve seat for women na reserve seat for women's bill ɗin nan da ake ta pushing, ana so a ga cewa an tabbatar da shi, wanda in aka tabbatar da shi za a ba mata ma damammakin samun wasu kujeru, za a ware musu wanda za a ce wannan nasu ne, dole sai mace ce za ta yi occupying wannan position. Amma har yanzu, kamar yadda na faɗa, matan suna tsoron su shiga, sannan su kuma waɗanda suke cikin ba sa yin abin da ya dace, ba sa yin abin da ya kamata. To shine kalubalen. Sannan kuma sai maganar siyasar ubangida da kuma siyasar kuɗi, wanda su ne dama suke zama kamar ƙalubale ga mata da matasa. Dole sai kana da wani ubangida. Zaka ga wasu jam'iyyun an ce fom ɗin takara miliyan 100. Yanzu ai ba wani matashi da nake tunanin yana da wannan kuɗin, in dai ba godfather ne da shi ko gado aka ban mishi ko wanda dai suke cikin siyasan. Za ga ba kowa ne zai iya cire wannan kuɗin ya siya ba. Dole sai kana da godfather ɗin da zai saya maka, wanda zai tsaya maka. To the moment kuma kana da godfather da ya siyar ma ya tsaya maka, to ai kaga dole zaka zama answerable to him. Sannan kuma watakila shi wannan godfather din naka ba irin wanda yake da ra'ayin kawo canji ma al'umma ba ne. Kila ma ya daɗe yana mulki, kuma yana cikin waɗanda muke gani a matsayin waɗanda suka ɓata mana ƙasa da sauransu. To kaga an yi ba a ba kenan, ko an ɗora matasan, an yi pushing ɗinsu, an kai su kai, ba za a samu abin da yake ake so ba. To shi yasa kullum muke nuna cewa muna da ƙarfi, muna da lokaci, kuma muna da murya.
muna da murya,
So mu yi amfani da wannan. Akwai kuma dokoki da suka yi backing din matasa akan abin da ya shafi harkar siyasa. Akwai wannan Not Too Young to Run bill din wanda aka tabbatar da shi yana nan. Doka ce wadda matasa za su iya amfani da ita domin su ga sun kai gaci akan abin da ya shafi harkar siyasa.
Amma yanzu kin yi magana ta bangan siyasa, siyasan ubangida da dai sauransu.
A matsayinki na shugaban kungiya da kike jagoranta na Your Space, mun ga akwai wani kyakkyawan alaƙa tsakaninki da 'yan sandan jihar Kano. To menene, kuna wani abu ne domin tabbatar da zaman lafiya da kwantar da tarzoma tsakanin matasa da mata a jihar Kano, ko dai kawai taro ne yawanci kuke na shan shayi da wani abu?
Su muna aiki da hukumar 'yan sandan jihar Kano da kuma ma hukumar NDLEA, kuma saboda su ne custodians na abin da ya shafi harkan tsaro da zaman lafiya. Sannan NDLEA su ne kuma na harkan abin da ya shafi sha da fataucin miyagun kwayoyi. To kuma shi harkan sha da fataucin miyagun kwayoyi da rigingimu kusan su ne crisis ɗin da muke da su a jihar Kano a tsakankanin matasa. Zaka ga wani in baya harkan daba da bangar siyasa, zaka ga yana shaye-shaye, wanda kuma shine abin da yake affecting ɗin ci gaban matasa a jihar Kano. Duk wanda zaka ga an kama da wani laifi, wani laifi ma wanda ya daga hankali, zaka ga cewa yana ta'ammali da miyagun kwayoyi. Kusan shine root of all crimes da muke da shi a jihar Kano. So kaga shi yasa muke aiki a matsayin mu na kungiyar matasa tare da waɗannan hukumomi. Muna abubuwa sosai na wayar da kan al'umma akan cewa su guji shiga harkan abin da ya shafi shaye-shaye da kuma abin da ya shafi rigingimu, sannan su daina bari 'yan siyasa suna amfani da su. Sannan akwai tsare-tsare ma da yawa da muke kawowa ko kuma za ma mu kawo nan gaba, musamman tare da su hukumomin tsaron. Misali, akwai mutanen da muka shirya za a zazzauna da su, za a tattauna da su, kamar waɗanda suka shafi masu magana da yawun political parties da na gwamnati da sauransu, waɗanda za ga su suna ingiza wuta maimakon su kashe ta. Na ba ma na iya gwamnati ba, na political parties, za ga ana ta yin hate speech, ana ta yin fake news kala kala. Even a February mun yi organizing wani babban taro da hukumar 'yan sandan wanda muka yi shi akan yaƙi da fake news da hate speech a jihar Kano, wanda kusan su suke ingiza duk wata rigima. Kana hawa social media, za ga an faɗi wani abun wanda zai tunzura ka. In ya tunzura ka, kai kuma za ka ce za ka yi wani abu wanda bai dace ba. So daga nan kuma zaka ga ana ta kawo cases, kullum ba zaman lafiya, kullum rigima. To duka muna ta yin waɗannan abubuwan domin mu ga cewa an samu sanity, an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya a jihar Kano ba tare da an samu casualties ba, wanda mostly za su zo daga young people ne.
Ok, to tambaya ta ta gaba. Kano dai ita ce kamar cibiyar arewacin Najeriya. Sannan kuma duk wani harkan ci gaba na arewacin Najeriya ana allaka shi daga Kano. Amma yanzu a fage na siyasa, idan an ce Kano, wani kawai ga idon shi ya rufe ne, ai can ne cibiyan daba da bangan siyasa. To wani kira kike yi wa matasa ahead of zaben da za mu je mu yi a gaba, su guji bangan siyasa, su guji daba, sannan kuma su rage siyasan ubangida da na kuɗi a tsakanin matasan jihar Kano da ma matasan Najeriya baki ɗaya?
Kullum ana yin abubuwa na wayar da kai sosai, wanda shine babban abin da ya kamata matasa su gane, su san kansu, su san ko su waye su, kuma su san muhimmancin rayuwarsu da amfaninsu. Sannan kuma ɓata garin 'yan siyasa, waɗanda su ne kusan suke asasa wannan abin, zaka ga suna nuna cewa kamar yadda inda za ka fita kamfen dole sai ka fita tare da 'yan daba. To su waɗannan 'yan daban kuma 'ya'yan mutane ne, kuma matasa ne waɗanda ba a gyara musu gobensu ba, amma an fito da su titis, an ba su ƙwaya, sun ɗauki makamai, kuma suna kare wani wanda shi gaba ɗaya rayuwarsa ma ta riga ta zama successful. To dole su gane cewa waɗannan mutanen amfani ake da su, kuma ya kamata su guji shiga harkokin bangar siyasa, musamman yanzu da zaɓe ya taho. Zaka ga kamar yadda ake ɗaukan ma'aikata, haka ake recruiting ɗinsu. Kowa so yake ga cewa wannan ai shi yaron wane ne, wannan shi yaron wane ne, zai ba su ƙwaya kuma zai fito da su titi su masa abin da bai kamata ba. To dole su waɗannan ɓata garin 'yan siyasan a ja musu kunne, sannan a fito da tsauraran dokoki. Duk wanda aka kama shi da aikata irin wannan abin na mobilizing matasa su fita daba, in dai har ana yin hukunci, zai zama wani deterrence ga waɗanda suke ganin cewa za su yi nan gaba.
Kalamanki na ƙarshe ga matasan Najeriya, kalma ɗaya tak.
Tun matasan Najeriya, sai dai in ce mu san kanmu.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shiri na wannan tattaunawa namu da baƙuwarmu na musamman, Zainab Nasir Ahmad daga Kano. Mun gode, sai an jima.